Rundunar sojin ƙasar nan ta kashe 'yan ta'adda aƙalla 50 a jihar Yobe. Hukumar EFCC ta ayyana neman tsohuwar ministan jin ƙai ruwa a jallo. Daga ƙetare, jirgin sama ya buge wani mutum a Amurka. Muna tafe da labarin wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Litinin 24 ga watan Zulƙida na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 11 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Sunana Abba Aliyu ɗauke da cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta daƙile yunƙurin satar shanu tare da ƙwato shanu guda 40 daga hannun 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsina. Jaridar Arewa Update ta rawaito cewa cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Abubakar Sadiq Aliyu ya fitar a ranar Asabar 9 ga watan Mayun wannan shekarar. Sanarwar ta bayyana cewa jami'an 'yan sanda na Dutsen Ma sun samu kiran gaggawa da daddare daga Garki ta Kago kan motsin wasu 'yan bindiga ɗauke da shanu da ake zargi sun sato, inda suka garzaya gurin suka yi musu ƙawanya, inda ta kai su ga musayar wuta da 'yan ta'addar, lamarin da ya sa suka tsere da raunuka na harbin bindiga. Rundunar ta ce bayan gudanar da bincike a yankin, an samu nasarar ƙwato shanu guda 40, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kamo waɗanda suka tsere domin hana sake kai harin a yankin. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta cafke wani matashi mai suna Idris Musa, ɗan shekaru 25, bisa zargin kashe yayansa Muhammad Haruna da matarsa Habiba Muhammad a ƙaramar hukumar Jega. Cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Bashir Usman ya fitar a ranar Asabar 9 ga watan Mayun shekarar nan. Sanarwar ta bayyana cewa ana zargin Idris ya kai wa ma'auratan hari da adda yayin da suke barci da misalin ƙarfe 5 na asubahin ranar Asabar a ƙauyen Asarara da ke gundumar Kibba a ƙaramar hukumar Jega, abin da ya jawo rasuwarsu. Rundunar ta ce an mayar da lamarin zuwa sashen bincike na manyan laifuka na jihar domin ci gaba da bincike. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta ayyana tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Faruk a matsayin wadda ake nema ruwa a jallo bisa zargin karkatar da kuɗaɗen gwamnati da amfani da muƙami ba daidai ba da kuma haɗa baki wajen aikata laifi. A cewar hukumar, duk wanda yake da bayanin da zai taimaka zai iya tuntuɓar ofishin EFCC da ke Ibadan da Oyo da Sokoto da wasu ofisoshinsu da ke sauran jihohin ƙasar nan. Faruk ta kasance ministan harkokin jin ƙai da ci gaban jama'a ƙarƙashin gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari tun daga shekarar 2019 zuwa 2023. A nan ma tsohon ministan sadarwa da tattalin arziki Isa Ali Pantami ya bayyana cewa sahihanci da gaskiyar zaɓen fidda gwani na gwamna da za a yi na jam'iyyar APC zai tantance makomar jam'iyyar gabanin zaɓen shekarar 2027. Pantami, wanda ya nuna adawa da tsarin tsayar da ɗan takara ta hanyar maslaha da ake zargin an shirya a jihar Gombe, ya ce gudanar da zaɓen fidda gwani cikin gaskiya da adalci da matuƙar muhimmanci idan har APC na son ci gaba da kare martaba da sahihancinta. Ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai bayan kammala tantance wajen tantance masu tsayawa takarar gwamna a jam'iyyar APC. Kuna sauraron labaran daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyan mu a shafinmu na Facebook kan News Live Radio and TV ko a YouTube kan News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Rundunar sojin ƙasar nan ta kashe 'yan ta'adda aƙalla 50 a yankin Buni Gari na jihar Yobe. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai ne suka fatattaki da suka haɗa da harin hedikwatar Burgi ta 27 da kuma wajen binciken ababen hawa na Buni Gari. 'Yan ta'adda sun kai hari a safiyar Alhamis da ta gabata a lokacin da 'yan ta'addan suka kai farmaki daga wurare daban-daban cikin duhun dare. Sanarwar da jami'in yaɗa labarai na rundunar Laftanar Janar Sani Uba ya fitar ya ce maharan sun fara kai harin ne da misalin ƙarfe 2 na dare. Ya ce kayayyakin da suka ƙwato sun haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda takwas da manyan bindigogi da bama-bamai da sauransu. Daga Daga ƙetare, fiye da fasinjoji 200 ne aka fitar daga wani jirgin Amurka bayan da jirgi ya buge wani mutumi da ke tafiya a titin jirgi kafin tashinsa. Rahotanni sun ce matuƙin jirgin ya dakatar da tashin ne bayan da ɗaya daga cikin injinan jirgin ya kama da wuta. Sakamakon lamarin, wani saƙon murya daga ɗakin kula da tashar jirgin ya nuna direban jirgin na sanar da cewa injin ya kama da wuta. Kamfanin Frontier Airlines mallakin jirgin ya bayyana ainihin akan abin da ya faru, tare da tabbatar da cewa an fara gudanar da bincike domin gano musabbabin lamarin. A fagen wasanni, hukumar kula da wasan Ligue 1 ta ƙasar Faransa ta taya Victor Osimhen murnar lashe kofin gasar Super League ta ƙasar Turkiyya bayan da ya taimakawa Galatasaray wajen zama zakarar gasar. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na News Life Radio and TV, sai wanda ya tattara ya kuma tace, sunana Abba Aliyu nake cewa sai an jima.